Mutane za su ce a kaina? Kun ga wannan kalmar ta rusa mafarkan mutane da yawa, ta rusa shirin mutane da yawa. Misali, za ka ga mutum yana so ya fara wani ƙaramin business domin ya tallafa wa kansa kuma ya taimaki kansa. So za ka ga ya fara tunanin cewa yanzu in na fara wannan business ɗin, a matsayina na big boy ko kuma a matsayina na big girl, a ce da a kalle ni ina yin wannan business ko kuma a kalle ni ina yin wannan sana'a, mutane za su ce, "Haba, na girmi wannan abu." So ka sani, mutanen da kake tsoro su yi magana akan wannan business ɗin da kake so ka yi, su ne dai wanda in ka shiga wani hali babu wanda zai zo taimake ka, babu wanda zai zo duba halin da kake ciki. So shine, so ka sani, ka yi mai kyau ko ka yi mara kyau, mutane sai sun yi magana. So idan ka fahimci haka, so kawai ka watsa da al'amarin mutane a gefe. Shine kawai kai abin da ya dace, ka tabbatar da cewa kana neman halal ɗinka, ka tabbatar da cewa abin da kake bai saba shari'a ba. Kawai kai focusing akan rayuwanka, saboda ko ma ne kai a rayuwar nan, mutane suna da abin da za su faɗa. Shine kawai. So idan har kana tunanin cewa mutane me za su ce a kanka, so har yanzu da sauranka, maganan gaskiya kenan. So wannan shine kawai, kai abin da ya dace. Allah ya ba mu sa'a, sai mun haɗu a wani bidiyo.